Aka bani in ban mance ba. Tambaya ta farko yana tambaya ne dangane da idan an haɗe sallah tsakanin misali magariba zuwa isha, da dama azur la'asar ana haɗe su kamar an ana haɗuwa ko ana dalilin wato hadari. To ya ce kamar idan an haɗe magariba da isha, wanda sallar da aka haɗe magariba da isha, to yanzu an yi magariba ana idarwa ake tashi a kawo sallar isha ko? To ya ce mutum bai samu ya yi azkar inda ake yi ba bayan sallar magrib.
لا لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة، وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما.
Akwai tambayoyi guda biyu da aka bani in ban mance ba. Tambaya ta farko yana tambaya ne dangane da idan an haɗe sallah tsakanin misali magariba zuwa isha, da dama azur la'asar ana haɗe su kamar an ana haɗuwa ko ana dalilin wato hadari. To ya ce kamar idan an haɗe magariba da isha, wanda sallar da aka haɗe magariba da isha, to yanzu an yi magariba ana idarwa ake tashi a kawo sallar isha ko? To ya ce mutum bai samu ya yi azkar inda ake yi ba bayan sallar magrib, to wannan a wannan lokaci kuma an tashi an kawo sallar isha, to ya za a yi? To shine abin da malamai suka bayyana shine tun da aka haɗe sallar, bayan sallar ne za ka kawo nan azkar ɗin wato na bayan sallar magriba, sannan kuma ka kawo na sallar isha ɗin. Kun gane ko? Sannan ya ce to kuma ya nafila da ake yi bayan sallar magriba da bayan sallar isha? To haka nan nafilolin su ma bayan sallar magriba da isha za ka tashi ka kawo nafilfilin da kake so ka daman kuma lokacinsu ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce salatul laili masna masna, ko ba haka ba? Salatul laili masna masna, sallolin wato dare bibbi ne bibbi ne. Daga wannan bayan da aka haɗe sallar har zuwa wato alfijir da keto, lokacin sallah, lokacin nafilfilu ne da daddare. Sai dai yake cewa akwai misali to ka shafa'i da wuturi, yaya shafa'i da wuturi? Shafa'i da wuturi akwai malaman da suka tafi abin da ya sa aka haɗe wannan sallah ta magariba da isha, to shi zai sa a sallaci wato shafa'i da wuturi bayan haɗe sallah. Amma dai a mazhabar da muke tafiya a kai ta malikiya, saboda su ne dalilinsu ya fi ƙarfi, cewa idan aka riga aka haɗe sallah ita shafa'i da wuturi ka batta har sai lokacin ishar ya kai, sai shafa'i ya ɓuya ke. Kun gane ko? Kana iya jinkirta shafa'i da wuturi, musamman shi wuturi ɗan. Kun gane ko? Ka jinkirta sha shafa'i ya ɓuya. Wannan ita ce maganar da take cikin littattafai namu na malikiya da muke karantawa. Kenan ita shafa'i da wuturi za ka dakatar da ita, musamman wuturi ɗin, sallar wuturi. Kun gane ko? Wuturi shine raka'a guda ko kuma raka'o'i uku ko raka'o'i biyar, wato raka'a dai ta kasance babu ta da yar uwa. To ita wannan da ake kulle sallolin dare da ita ya kasance ita sai lokacin ta yayi, kamar bayan shafaƙi ya ɓuya. Kun gane ko? Saboda za a iya yadda da sallar magaribar da isha kuma akwai wannan jaje-jajen lokacin isha bai yi ba har lokacin, wato hakikanin lokacinta. To shi za ka iya jinkirta wato wannan shafa'i da wuturi ɗin sai lokacin wato sallar isha ya shiga. Wannan shine abin da dai yake akai, wato wallahu a'lam. Sai mai tambaya na biyu, shi kuma yana tambaya dangane da mutumin da ‘yan uwansa, me hukuncin da wato me hukuncin mutumin da ‘yan uwansa suka sakan mai matarsa, ko haka tambayar take? Menene hukuncin wannan saki ɗin ko? To aure wato ba wanda yake da ikon ya saki mata sai mutumin da ya auri mata, banda shi sai alkali. Kun gane ko? Yan uwanka hatta mahaifi da mahaifiya ba su da ikon su sakan maka mata. Alkali ne kawai aka ba wa fawar da zai iya saki mata, shi ma sai da dalilai da abubuwa Wanda suke sun tabbata cewa ba a kai ko shi ya gama ta yana so ya sakatta ba, a wannan sakin nashi na zalunci. Kun gane ko? A sai da dalili shi ma alƙalin shari'a ta ba shi dama ya saki mata. To kafin a je ga wani ya sakan ma matan ma, ai akwai matakai da ake bi, ko ba haka ba? Shin wannan da aka saka wa mata balaguro ya na san baya wuce baya tare da matar, ko ba haka ba? Tunda dai kana tare da mata zai wahala wani ya ce ya sakan ma mata. Ka yi balaguro ne sai ka tafi ka daɗe baka dawo ba, sai aka ce an sakan ma mata. To balaguro a musulunci ana ba wa mutum dama wata 4 a karin farko, a baka wata 4. Idan wata 4 ya yi baka zo ka dawo wurin iyalinka ba, to za a ƙara ma ya kai wata 6, kamar yadda Sayyidina Umar ya yi. Wata 6 shine ƙarshe, last. Kun gane ko? Idan mutum ya yi wata 6 baya tare da iyalinsa, to za a nemi a ce masa ya zo wurin iyalinsa. Idan bai zo ba, sai a ƙara ce masa to ya aiko a tafan mai da iyalinsa. Kun gane ko? Nan ma bai ba, to sai a ce ya zo ya ɗauke ta da kansa ya tafi da ita inda yake. Haka yake a littattafanmu na Malikiya. Kun gane ko? Kuma shine tsarin shari'a tun daga lokacin sahabbai yadda ake tafiya. Wata 6 ne ƙa'ida, sai a baka wa'annan damammaki. To idan duka wannan ya ƙi yiwuwa, to sai a kai gaban alƙali. To a gaban alƙali ne sai shi ya saki matar saki ɗaya. Daga wannan lokacin da ya sakin ne za ta fara idda. Kun gane ko? Har lokaci idan Allah ya sa kafin idda ta ƙare ya dawo ya mai da matarsa, shikenan. Kun gane ko? Amma wani bai da wato dalili da zai sakan ma mata. Sai kuma inda mutum yake da iko ake iya a saka mai mata, misali ya ba da saƙo ya ce to in ka je ka ce an sake ta. Kun gane ko? Ya ce na wakilta ka, in ka je ka ce wa mata ma, in ka je ka ce, ya ce bari in daina kula, in daina kafa, wato duk da misali ne ba a ɗauka, in ka je ka ce ya saki matarsa. Kun gane ko? To misali idan mutum ya baka sako ka je ka sakan mai matarsa, idan ka je ka ambata mata mijinki ya ce ya sake ki, ko ke sakakkiya ce, to sakin ya su. Kun ga wannan kenan wakilci ne. Mutum in ba shi ya wakilta ba dan uwansa ya sakan mai mata ba, ko wakilta mahaifinsa, ko ya ba da wakilcin sakin mata, to duk wanda in za ka saki matar wani so dubu ba ta saku ba, ai ba matarka ba ce. Mun gane ko? Wanda ya aura shi ke da saki a hannunsa, sai kuma wancan in larura ta kama alkali zai saki. Wannan shine abin da malamai suka faɗa da tun daga lokacin sahabbai. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum.